Uwar dashi.
Tunanin cewar wannan magana da i faɗa haka ne?
Ha to kai ka san komai. Wa ya san gaibu?
Wallahi idan za mu je sama ni da kai sai ka nemo mu yata Maryam, wallahi sai ka nemo ta. Ba zan yadda ba.
Malam Amadu, gaba ɗaya yanzu mu tafi hukuma. Mu je hukuma. Kai.
To me kai na hukuma?
To na yadda da wannan.
Hukuma za ta iya warware wannan lamarin.
Na yadda da wannan. Na yadda da wannan.
Dan adam ba abun wasa ba ne ba. Mu je kawai, mu je.
Mu je.
Mu je.
Ai kar ma ya gudu. Ma Zubairu, koma daga nan. Dawo daga nan.
Mu riƙe shi. Mu zama 'yan sandan ko?
Je eh.
Kai jama'a. Kai jama'a, wannan walakanci.
Uwar dashi. La la la, uwar dashi. Gatanan gatanan gatanan, uwar dashi.
Murja! Murja! Salamu alaikum Murja!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Malam Zubairu, dan Allah, kana ta damuna da wannan kiran, duk ka gigita na fito a gigice. Me yake faruwa ne? Haka kake ta damuna, ihu fa kake.
Asirin ku ya tonu.
Asiri wani irin asirin mu ya tonu?
Kwaran kwatsa dubu asirin ku ya tonu.
Wa inna ilaihi.
Mijinki Malam Audu yana can a police station an kulle shi.
La ilaha illa.
Police station ta cika bakin.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mijina Malam Zubairu.
Kwarai kuwa.
Me yayi? Dan Allah Malam Dalha, ka gaya min abin da zai je min alheri.
Daɗin da Kinga daɗin da kuka ci na farfesun 'yar Malam Ahmadu Maryam, to yanzu za ku zo ku sha wahala.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa. Wa ya gaya maka? Maryam bata tai. Yanzu ma na dafa daga neman ta kenan fa, na shiga cikin gida fa ka dinga kwala man kira fa na fito. Aba Malam Zubairu. Au, abin da ake faɗa kenan a gari na.
Wannan dubunne dubunne dubunnan da kuka shirya kuna cin kayan daɗin ku. Ki fito da shi ki je ki belin ɗin mijinki Malam Audu.
Malam Zubairu, cikin hankalinka kake kuwa? Ka gaya min abin da hankalina zai ɗauka. Ya za ka rinka gaya min wannan irin magana? Malam Zubairu.
Maryam tana cikin gidan ne? Yar Malam Amadu?
La ilaha illallah.
Tana cikin gidan?
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maryam muna nan muna ƙoƙari.
Kuna Kuna ƙoƙarin cin kuɗin ta ko?
Yanzu nan ma ban ma fita
Kuna ƙoƙarin cin kuɗin ta. To yanzu za ku yi ƙoƙarin kashe kuɗin da kuka sha, za ku sha wahala. Yana can police station.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Zubairu, ni bari ma dai. Bari dai in shiga cikin gida in je in gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa wani bai dan unguwan nan.
Na rikice akan duniya, rudin ta ne mun kawalwalniya. Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya. Ni na jawo kaina taimakon ka nake biɗa ya mai rahama.
Jiya da an ci mu bal ba zan fito ba. Jiya bal ta kai mana.
Jiya? Yanzu an fara soya dankali.
Da an ci mu bal jiya tun da wannan ba zan fito ba.
Da wani kulab aka yi bal ɗin ne jiya?
Barcelona mana. Kai girgicewa kake.
A Messi, kulab ɗin da Messi yake.
Shi.
Messi ya ban madarin ne?
Ai yanzu
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu zaman banza a gari.
Ban gane masu
Ya masu zaman banza a gari?
To ba dole ga muku kuna zaman banza a gari ba?
Me ya faru?
Ga kunan matasa masu jini a jika, ya kamata a ce duk irin abubuwan da yake faruwa a gari kun sa ido, kun san me yake tafiya.
Wallahi ba mu san me yake tafiya ba.
To zai tambaye ku.
Ma Zubairu, me ya faru? Me ya faru?
Mala Audu dubu nawa nawa ya baku?
Wani Malam Audu kake magana?
Malam Audu dai na nan garin. Ba abu da ya baku?
A'a, Abin nan sun ba zakka yake bai.
Mu ba mu da labari ba.
To yayi kuɗi.
Yayi kuɗi.
Yayi kuɗi. Malam Audu yayi kuɗi a garin nan, ya fi kowa kuɗi a garin nan.
To ina ya samo kuɗin?
Ina yar gidan Malam Ahmadu?
Eh.
Maryam.
Eh.
Ai tare suka yi farfesunta.
Farfesunta.
Ya koma dan mafiya.
Ƙwarai kuwa. Ya koma dan mafiya. Malam Audu ai a garin nan yanzu ba wanda ya kai shi arziki. Ɗazu da na biyo ta ƙofar gidansa.
Eh.
Ina matarsa Murja.
Eh, Murja.
Da ta watso, na zo gifta ta ƙofar gidansa, ta watso irin ruwan abin da suka gama amfani da shi a gida.
Eh.
Da ƙasusuwa ne har da takwashi.
Kai.
Da wani kan akuya su kutum. Wato ba sa fasa kan masu sha ƙwaƙwalwa. Sun wuce wannan.
Mafiya ta karɓe su.
Ƙwarai kuwa.
Mafiya ta karɓe. Ka san Malam Zubairu baya ƙarya.
Gaskiya Malam Zubairu baya ƙarya.
To bari ku ji in gaya muku. Yanzu police station tana nan cike, an kama Malam Audu.
Gurin 'yan sanda? Me ya aikata?
Yan nan Yan nan ta Malam Amadu? Ai sun gama farfesunsa. Sun gama farfesunta. Da ku tashi ku je.
Ai
Ku je.
Da kai za mu
Ai kai za ka shiga mana gaba mu je.
Da ni kuma.
Kai za ka shiga mana gaba mu je.
Mu je, mu je, Mu je.
Ai mu irin wannan labaran. Yanzu wannan labarin ai labari ya samu. Ku labari.
Uwar dashi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi, wannan daga Allah ne.
Barka da zuwa.
Ranki ya daɗe.
Sannu da zuwa.
Kai.
Me ka gani?
Kai, masha Allah. Ai ni ban yi tunanin haka zan same ki ba. Saboda hotunan ki da kika tura mun, sai na gama ai a zahirin ma kin fi kyau.
Ina godiya sosai.
Kai, masha Allah, na gode Allah.
Ina godiya.
Kai. To ba wannan ba. Me yasa kika ce in jira ki a nan gurin?
To, in na ce ka je gidanmu, ka san gidanmu ne?
Gaskiya ne kuma.
Kusa nake bari zan tare ka a nan.
To ba damuwa, na gode. Yanzu sai mu wuce mu je gidan ko?
To mu je.
To shikenan. Hello? Ranka daɗe, ina gajiya? To shikenan, gani nan insha Allah. Ranka daɗe, sai dai a yi min afuwa.
To me ya faru?
Wallahi mai gidana ne kira ni yanzu yanzu, emergency call.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Wallahi na fi ki rashin jin daɗi, amma ki yi haƙuri. Insha Allah, saboda ke na zo garin nan ba musamman.
Gaskiya ina godiya.
To ba damuwa, yanzu abin da zamu ki je gidan. Insha Allah next zan dawo.
To shikenan, da kiyaye.
To na gode. Na gode.
Uwar dashi. La la la, uwar dashi. Gata nan, gata nan, gata nan, uwar dashi.
Assalamu alaikum. Yawwa, gani na ƙaraso, ina ƙofar gida. Okay.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Ranki ya daɗe. Ya gari?
Ya aiki?
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya na ganki so kamar ba yadda na saba ganin ki?
Ba komai.
Ya za ki ce ba komai? Me yake faruwa? Ai ba haka na saba ganin ki ba ko?
To, abin duniya ne gaba ɗaya ishe ni.
Kamar me?
Yanzu haka maganan da muke yi na iyayena duka suna nan an tsare su.
An tsare su? Garin ya?
An kawo musu ajiyar yarinya ce kuma ba a ga yarinyar ba.
Subhanallah.
Aka tsare su.
Yanzu haka suna tsare?
Suna tsare.
Kar ki damu. Insha Allah ni zan taimake ki. Ni barista ne, ni ban taɓa gaya miki ba.
Kai barista ne?
Ni barista ne kuma insha Allah.
Kuma dan wani daɗi.
Zan baki gudunmuwa 100%. Ai iyayenki iyayena ne.
Gaskiya har na ji wani farin ciki.
Kar ki damu insha Allah.
Gaskiya na gode sosai.
Insha Allah.
Na gode.
Sai mun yi magana.
Sai mun yi magana.
Ok, na gode.
Taimakon ka nake biɗa ya mai rahama. Gidan yari na shiga, Allah ka fidda ni. Wayo duniya, makaranta na gani.
Ƙawata, lafiya kin dawo?
Wallahi ya batun.
To alhamdulillah, ya naki dai?
Wallahi ni yanzu ma ban san tudun dafawa ba, ban san ya zan yi ba ta kamar wallahi. Ku fa?
To kin san ni nawa saurayi na barista ne, ya ce zai tsaya mu.
Ke fa?
Wallahi ni in gaya miki, ɗazu dai ya zo da safe na fara ɗan karanta masa. To kun san dai babansa mai kuɗi ne. To ya ce dai in ɗan yi haƙuri, ina tunanin zan ɗan samu wani abu daga gurin shi wallahi. To amma nan dai muna nan mun zuba ido.
Yanzu a da ita ce magani, yanzu zan je in ƙara leƙa mu.
To sai dai mu tsaya da addu'a fa.
Na gode.
Uwar dashi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi, wannan daga Allah ne.
Hajiya Basma. To ya garin?
Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya aiki?
Ya mun gode Allah. To, zan tambaye ki da Allah, babarki tana da wata ƙawa ne haka?
Ai ko tana da shi.
A ina take?
A Kurna babban layi.
Kurna babban layi. Okay. To amma na samu labarin cewar mahaifiyarki tana kashe kuɗi.
Haka ne, tana kashe kuɗi.
To ina ta same su?
Gaskiya ban sani ba.
Na rikice akan duniya.
Okay. To babu damuwa. Kina da buƙatar wani abu ne yanzu?
Ba komai.
Ke ba abin da kike buƙata?
Wannan yan abin da ka kawo ba su ƙare ba.
Sai mun yi magana.
Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya.
Uwar dashi. La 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 uwar dashi.
Basma, ya za a yi na haɗu da ƙawar mahaifiyarki da kuma shi ƙanin babanku nan da kuma aminin babanku?
Ba damuwa, sai in baka lambobin wayarsu. Kira su.
Wannan ba issue bane na waya, kin gane? Ina so idan ba damuwa, ina so na gansu ne ni da su gaki. Amma fa idan ba damuwa, in ba wani abin da kike yi, za mu iya zuwa idan ba damuwa.
To ba damuwa.
Okay.
Abin da nake yi.
Ba damuwa, in kin shirya na
Za mu iya
Shikenan.
Uwar dashi. Oh, uwar dashi. La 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 uwar dashi. Gata nan, gata nan, gata nan, uwar dashi.
Wayo duniya, makaranta na gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ranka daɗe.
Sai dai.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya al'amura?
Alhamdulillah. Ban wayi wannan fuskar ba, sai dai abu.
Gaskiya ne. Sunana Barista Bashir. Mun zo ne da ni da Basma. Dama na ce ina son ta kawo ni wajen ƙanin mahaifinta da kuma ƙawar mahaifiyarta. To alhamdulillahi, na zo ne saboda ina son in samu wani ƙarin haske daga gare ka. To shine makasudin zuwa na akan kes ɗin mahaifinta. Ko kana da wani abu da zan ɗan ƙara sani daga gare ka?
Kai, alhamdulillah. Wannan wuri an zo gabar da nake so, kuma na ji daɗin haka, barista. Lalle shi yayana ya gaya min cewa matarsa tana kashe kuɗi over. To amma yayi yayi da ita ta gaya masa ina ta samu kuɗi. Shine sai take gaya mai wai yayanta ne ba ta. Kuma alhali yayanta ma ya mutu. Kaga kuwa dole a zarge ta da ta sai da 'yar mutane. Babu wani abin da zai cire ta daga wannan zargin. Yanzu haka ma still maganar da muke da kai, ita yanzu wannan yarinyar bata ma san mahaifinta mun yi ƙoƙari ya fito ba. Yanzu haka ma bai ƙaraso gida ba. Mun fito da shi ya fito. Sai dai ita mahaifiyarta tana can sun riƙe ta, saboda an bincika an ga shi baya da laifi. Haka iya abin da na sani kenan a cikin wannan tsari.
Gaskiya ne. Yanzu idan ka koma to ka yi mata magana cewar sai ta zo sai mu karasa zuwa wajen ita kawar mahaifiyar tata, saboda ina son dan samu wasu bayanai daga gare su. Wannan ba damuwa insha Allah.
Kai barista, na gode.
Na gode.
Barista, na ji daɗin wannan.
Na gode, ba damuwa.
Barista wa kace ma?
Barista Bashir.
Kai, gaskiya na ji daɗin wannan zuwa naka wallahi tallahi. Bari in shiga in ta basu man magana ko?
Ba damuwa.
Sai ku samu wucewa can ɗin. Kai Barista, na gode, zan neme ka insha Allah.
Ba damuwa.
Na ji daɗi sosai wallahi, zan neme ka wallahi. Zan neme ka in Allah ya bari mata magana. Na gode.
Na rikice akan duniya, rudin ta ne mun kawalwalniya. Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya. Ni na jawo kaina taimakon ka nake biɗa ya mai rahama. Gidan yari na shiga, Allah ka fidda ni.
Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya lau wallahi.
Ni ne na ce Basma ta kawo ni wajen ki.
Na'am.
To dama abin da ya kawo ni, na zo ne don na samu wani ƙarin haske daga gare ki game da mahaifiyarta. To abin da yake faruwa dai kin san me yake faruwa tsakanin mahaifiyarta da ko?
Gaskiya ban da masaniya.
Amma dai kina da labarin cewar ta samu wasu kuɗaɗe a hannunta ko?
Eh, gaskiya ina da wannan labarin, domin da na je gidanta na ga ta canza kayan ɗaki da kujeru da kayan gado da su kayan su masu kyau masu tsada. Har na tambaye ta, ta ce min ai yayanta ne ya bata.
Ok, to yanzu ya za a yi mu ga yayan nata?
Yayanta kuma? Ana mishi rasuwa.
Ya rasu?
Ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, ba damuwa, na gode.
Na gode, nike godiya sosai. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Uwar dashi rikici ko kuma zamba haka yake samu korashi wannan daga Allah ne.
Alhamdulillah. Na yi injiniya, ina cikin wata damuwa. Wallahi da ba zan fita.
Me ya faru?
Kawai wani abun damuwa ne yake damuna wallahi, yayana mala Audu. Jiya ina zaune a gida wallahi kawai
Sai ga yarinyar shi ta zo min da wani barista. Abin da ba daɗin ji.
Subhanallah. Wani abun ne ya faru?
Wallahi wai yayana wai matarsa ta kawo mai matarsa ta sai da wai yarinya, shi bai ma san me ake ciki ba. An zo an ɗauke shi an kai shi an kulle shi. Abin da ga yana ba daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi an kulle shi, ita an kulle ta. Abin ga nan dai yanzu gulgule mun wallahi. Wai barista yake tambaya ta wai ko na san da maganar, na san ya aka yi. Ce wallahi ni ban da masaniya akan. Yace dama dai shi ya zo ne bincike. Wallahi shi yasa ma nake so in fita yanzu kasuwa saboda an samu kuɗi. Dan wallahi ban da kuɗi, so nake in je in fita kasuwa an samu wani abu in je in ga ya za a yi wajen magana sai ban sa. Na gode injiniya, wallahi sauri.
Allah ya kiyaye fa, Allah ya kiyaye.
Na gode.
Ni ma yanzu zan yi sauri.
Na gode fa injiniya, na ji daɗi abin da kai mun wallahi. Na gode, na gode.
Wai da shi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi, wannan daga Allah ne.